Ce ya manzo Allah mu ƙona, Annabi sai ya ce a kar ku ƙona. Idan kuka ƙona hayaƙin sa ya tashi zai iya taɓa wani ya cutar da wani. Mun fahimta? Shi yasa malamai Ibn Baz alaihi rahmatullahi yana cewa in aka samu abin da sihiri aka yi ba a ƙonawa. Ko a tona rami abin ne, an gane? Ko a kawar da shi da zai kawo, amma dai kar a ƙona dan hayaƙin ya tashi ya taɓa wani, to zai yi affecting ɗin wani kuma. Duk mutumin da zai iya ma asiri, ka riƙe wannan abin, so yake kashe ka ko da a asirin gravity bai kai kisa ba. Akwai asirin da za a ce ana so a raba tsakanin mutum da mutum. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru. Dukkan mai tsafi arni ne. Allah ya ce yu'allimuna nasa sihira wa ma unzila ala al-malakaini Babila Haruta wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Kafin su koya ma tsafi aljanun sai sun gaya ma cewa mu fitina ne, kar ka shiga harkar mu, zaka zanto arni. Allah ya ce daga ciki suna yin tsafi ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Suna yin tsafi na raba tsakanin mata da miji. Mace idan wata mijinta zai auri wata mata, saboda bushewar zuciya sai ta yi asirin da za a haukata mijin. Ka gaya min hankali ko dabbanci, mijinki ne kun haifi yara da shi, dan zai yi kishi, zai miki kishiya, sai ki masa asirin da zai haukace, wai ku rasa ku biyun duka. Yaran ki ta gayyara, ki ta gayyara. Wata kuma ta ma asirin da al'aurarka za ta daina aiki, ba jininka aure ba, sai magan kai auren me za ka yi? Kai ka ji muguwa.
إلى اللحد.